Zai iya kare kansa gabanai gaban shige su da waɗannan katobarori da ya zo da su ba, da wannan ƙaryayyaki da zalunci da yawa magabata. To abinda mu muke so mu fahimta, alhamdulillah da yake yanzu an sa lokaci, wannan kururuwa insha Allah ta ƙare. Ranar zama ita za ta nuna ko ana jin tsoronsa ko ba a ji. To wannan ba shi ne haƙiƙanin abinda muke son mu fitar a wannan zaman, shi ne waɗansu waɗanda suke kallon zama da Abdul Jabbar da yadda suke ƙoƙarin nuna alfarmantarsa da shi a wurin zaman, kai ka ce wani wanda za a zaunawa da shi akan a tattauna matsalar ƙaulu da sadalu, ƙaulu ya halatta ko sadalu ya halatta. Kai ka ce wanda za a zauna da shi a tattauna matsalar ana jalsatul istiraha ko ba a jalsatul istiraha, ko akwai basmala a Fatiha ko ba basmala a Fatiha, ko ƙauliya da badiya. Ina hankalinmu yake? Zama ne za a yi da mutumin da ya zo da maganganu waɗanda kowanensu, kowace magana aka ɗauko ta isa ta sa musulmi kuka da hawaye. Mai wannan magana shine malamai suka kasa haƙuri da mutanen da suka san abin da suka yi a cikin garin Kano, aka kai ƙorafi ga gwamnati saboda harara ta ƙunar zuciya da maganganun da ke fitowa ga baki ne suke samuwa ga musulmi mai imani. Kuma gwamnati ta karɓi kukansu da waɗanga maganganu nashi su haifar da hasumiyar da za ta ci rayuwa ta da rayuwar mabiyansa, saboda maganganu miyagu masu nauyi masu haɗarin da ba su fitowa ga harshen da an mai imani sai wanda an zindiki. Gwamnati ta karɓi kukansu a kan wannan. Shi kuma da ya hangi cewa lallai hukuma a shirye take ta ɗauki matakin da ya dace a kansa. Domin waɗannan maganganu da ya faɗa, abin da ya ɗauka kamar yadda an ka saba 'yan human rights da sauran waɗanda addinin su bai sha musu kai ba, a wannan ƙasa akwai 'yancin addini, kana da damar ka saki bakinka ka faɗi abin da ranka ke so kuma babu abin da zai biyo baya. Don haka irin wannan damar ya yi amfani da ita, ya saki maganganunsa miyagu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan kariyarsa, yana ganin ba abin da zai biyo baya. Alhamdulillahi, a garin Kano da sauran wannan nahiya har yanzu lalacin al'ummar musulmi bai kai matakin da Abdul Jabbar da ire-irensa suke tunani ba. Don haka sai ya faɗi maganar da bai yi tsammanin za ta biyo ta ba shi ruwa kamar haka ba. Jama'a suka kai kokensu, alhamdulillah aka yi daidai da kuma gwamnati wato wadda take matsalar addini ta dame ta, kuma haka ya dace a matsayinmu na musulmi, kuma suka ba wani abu muhimmanci. To da ya tabbatar da ya kiri ruwa waɗanda za su canye shi, wannan yasa ya nemi garkuwa domin ya zulle daga hushin hukuma da ya takaro ma kai ne. Sai ya nemi cewa a ba shi dama ya zauna da malamai da sauransu. Wanda wancan zama da muka yi mun yi bayani cewa ƙarya yake yi, domin da zama yake so haƙiƙa ne. Babu shakka duk wanda ke cikin Kano da wanda duk ke bibiya a social media ya san an yi ta raraka jawo tsiyar sai hito rami a tattauna da shi, layi na malamai da almajiran da ke bin sa har su yi masa yawa, ya ƙi karɓawa. Amma yanzu da ya tabbatar da ya saki baki ne da tunanin ƙasa ta wadda mi ana cewa addini ba ƙasa ce da aka gina saboda addinin musulunci ba, don haka kana da ‘yanci ɗan Najeriya ka faɗi duk maganganun da kai ka ga dama da sauransu, ba wani abin da zai biyo a baya, ka ci zarafin annabi, ka zagi matan manzon Allah, ka zagi sahabbai, ka soki alƙur'ani, ba abin da zai biyo a baya. To wannan shi ya ɗibe shi, yanzu ya faɗi waɗanga maganganu. Alhamdulillah masu kishin addini suka nuna kishin addinin su, masoya manzon Allah suka nuna damuwarsu akan cin zarafin annabi, suka nuna fushinsu ga hukuma. Kuma hukuma ta yi girmama fushinsu, ta girmama kokensu, Akan ɗauka masa mataki. Wanda yasa ya ɗauki wannan dabara cewa shi zai ba shi dama ya kare kansa, saboda yana ganin ya shiga rigan malamai, ya shiga leman malamai don ya kauce ma hushin hukuma ya fi masa sauƙi. Kawai wannan ita manufa Abdul Jabbar, amma ba wai da tunanin wai yana da hujja da zai iya kare kai ne wai gaban malamai da sunan wai ya samu hadisi a cikin Buhari da tuhuma annabi da kwartanci, da tuhuma annabi da zama ɗan bunsuru, da tuhuma annabi wanda bai kishin iyalinsa, da tuhuma. Haba jama'a, yana hankalin mu yake ne? Yana hankalin mu yake? Saboda haka yana da kyau mutane su yi tunani akan wannan magana. Tunanin hujja ga wannan ba gaskiya ba ne. Saboda haka mutane da suke tunanin wani alfarmanci gare shi cewa shi ma a alfarmantar da shi ai mai alhamdulillah, gwamnatin Kano ta yi wannan saboda wasu waɗanda ka tunanin kila ana son a nuna masa hin ƙarfi, cewa a bashi cikakken ‘yanci. Amma mai tunanin akwai dalili ga mai tuhuma annabi a cikin littafin Buhari ko a cikin Muslim, to kamar yana cewa duk bayan Allahn da an son ka rayu a cikin wannan ƙasa da muke ganin girman su tun da suke a gina addininsu da fahimtarsu da aƙidarsu da ibadarsu akan Buhari da Muslim, ashe duk shirmen banza sun ka rayu a kansa. In har Buhari zai, in har ana samun irin waɗanga maganganu a cikin Buhari da tuhumar annabi da irin abin da Abdul Jabbar ya faɗa, to ya nuna duk aikin da magabatanmu sun kai a cikin wannan ƙasa ya nuna cewa sun rayu akan ɓata ma kansu lokaci da ibada ga littattafan wasu mashirmanta da sauransu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi mu kula, mafi yawa yawanci rashin, ina tabbatar maka da wannan Abdul Jabbar kama da hukumar ta mishi, da tuhumarsa aka yi da sunan wani ɗan fashi, ko an ce an kama wani kidnapper ana tuhumarsa da kidnapper, da laifin kidnapping, a ce gashi hukuma za ta yi ce yana neman alfarma, ba shi dama ya ɗan yi wasu jawabai ko ya kare kansa da sauransu. Mutane ba za su yi tunanin a bashi a mai gata kamar da suke ganin Abdul Jabbar yana da wani ‘yanci ko wani Sheikh Abdul Jabbar wani malami da sauransu wanda zai zo a ce a karrama shi da sauransu. Babu shakka kidnapper fa idan aka kamo shi mutane za su ga ya ma raina wayan mutane. In ma cewa yana da wasu ƙa'idoji, yana son a sa mai wane da wane su zauna da su don yi bahasi da sauransu, ba ma mai sauraren sa misa, saboda ana ganin da shi kidnapper ne mai kashe mutane, mai ƙuntata mutane, mai zalunta mutane da sauransu. Amma ga wani an zo da shi da tuhumar zagin miyagun maganganu da manzon Allah wanda ba idan ba a babin hikaya ba bai kamata a zo da su ba. Amma har mutane na ganin wai yana da ‘yanci a ba shi dama shi kaza har da sa sharuɗa da mi da sauransu da wace ƙima. Saboda haka yana da kyau mu kula. Ba alfarma a cikin wannan matsayi nashi. Amma kamar da ya ce ya nemi alfarma cewa a zauna da shi, to ya je ya kawo abin nan, amma muna tabbatar muku ko za a ƙille mai kai, wallahi ba zai iya nuna maganganun da ya faɗa a cikin Buhari da littattafan musulunci ba. Wannan kenan. Sannan mu kalli girman zaman kamar yadda muka faɗa, ba zama ne na wai matsalolin tattaunawa cikin gida ta musulunci ba kamar yadda na faɗa da wani. Wani matsalar kabri da wani salatul fatihi, wannan ba wannan mutum ne ya fito ƙarara yana ɗauko maganganu bisa ga ƙarya yana jingina ma annabi ba tsoron Allah. Musulmi masoyan manzon Allah zuciyarsu ta tafasa. To laihin Abdul Jabbar da hukuma ta sa shi cikin wagaraga ya hidda take da nafan da aka kamo zama mai laifi. In ya kamata ya yana da ‘yanci, to Abdul Jabbar ya kamata ya yana da ‘yanci. To nashi ya yi muni saboda rigimar da Abdul Jabbar zai haifar ta hita wa'yancan. Amma matsalar shi ne mafi yawa mutane sukan hihita matsalar rigimar matsalar duniya cewa ai wani yana kashe mutane fiye da wanda ke ƙoƙarin illata musu addininsu. Saboda haka da ƙarshe abinda Abdul Jabbar ya yi abu ne wanda ya shafi haƙƙin musulmi gabaki ɗaya. Duk wani mutum ɗan shekara 40, 50, 60 70, 80 da ke rayuwa a cikin wannan ƙasa bai taɓa rayuwarsa da za ka bibiye su al'umma kai hira da su, bai taɓa ji a kunnuwansa cikin waga ƙasa an wa annabi tuhuma. Ya ji ga kunne ne an wa annabi tuhuma irin wanda Abdul Jabbar yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan cewa a cikin Bukhari da Muslim ya gani. Bai ba wani ɗan shekara 60, 70, 80, balle wani ɗan shekara 20 ko 30 da zai baka labarin cikin ƙasar ya taɓa jin wani malami ko cikin mafarki ya tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun da Abdul Jabbar ya ce ya gani a cikin littattafan musulunci. Saboda haka wani zalunci ne yawa al'ummar musulmi gaba ɗaya. Duk wani musulmin da ke rayuwa a cikin wannan ƙasa, Abdul Jabbar ya zalunce shi, Abdul Jabbar ya ci amana ta, ya samu baƙin cikin da bai taɓa mantuwa da shi ila yawmil qiyamah. Yau hukumar Kano ko da ta yi zama da Abdul Jabbar, ta kama Abdul Jabbar a yi guntu ciga ciga da gashi ne, zare zare da nama ne, wallahi ba zai hutar mana da baƙin cikin da ya sa al'ummar musulmi ba. Ba zai yayi mana. Ba zai yayi mana da wannan. Saboda haka yana da kyau mutane su kula. Sannan da ƙarshe mu kalli girman waɗanda shi yake tuhuma da zagin su. Mu kalli girman su. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sun tabbatun zagin annabi da sauransu. Kalli zagin sahabbai da tuhumar manyan malaman musulunci ƙarara da yake. Wanda sahabi guda da Abdul Jabbar yake zagi, sahabi guda, ka ɗauko ko Muawiya, ka ɗauko ko Anas bin Malik, ka ɗauko dukkan sahabin da zaka ɗauka komin darajar su, gane cikin sharh sunna na Imam Ahmad bin Hanbali ya faɗa mana yake cewa sahabi mai daraja ta ƙarshe darajarsa ta fi duk wani wanda zai biyo a baya. Sahabin da ya yi zina an ka jefe shi a zamanin annabi ya fi duk wani waliyin da ke rayuwa a duniya. To amma mutum ya zo ya mai da wa'anda abin zagi, ka lura da girman magana. Sahabin da ya yi zina an ka jehe shi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda zaman sa sahabi, duk wani waliyi da ake umarni da shi a duniyar nan wannan sahabi ya yi. Sahabin da ya yi zina an ka jehe shi. In baka misali, idan kai ɗan ɗariƙa ƙadiriya ne, sahabin da ya yi zina an ka jehe shi zamanin annabi ya yi Shehu Abdulkadir Jilani, ya yi duk wani waliyin da a cikin ɗariƙar da daraja. Idan kai ɗan ɗariƙa Tijjaniya ne, sahabin da ya yi zina an ka jehe shi ya yi Shehu Ahmadu Tijjani, ya yi Shehu Ibrahim Inyass, ya yi duk wani waliyin da a cikin wannan ɗariƙa. Idan kai baka ɗariƙa, duk wani wanda kake gani mai girma na a fahimtarka, sahabin da ya yi zina an ka jehe shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi ya yi duk wani shugaban da kake kuma ji da shi, inda shi ba sahabi ba ne. Amma sai kaga mutane kila da a ce irin cin zarafin da shugabannin ƙungiyoyin suna dole taɓa, za ka ga irin yadda ake ta sata. Amma wannan rubutacce yake a wajen malamai sun sani darajar sahabi. To ko a darajar sahabi aka tsare Abdul Jabbar ya cancanci a ba dakatar da wa'azi ne ba, har abada ba ji bai sake cewa ƙara. Har abada bai kamata ya ce ƙara ba. Hukunce hukunce suna nan waɗanda malamai sun ka rubuta rubuce wanda a hukuncin wanda ke taɓa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan ƙasa. Saboda haka yana da kyau mutane su kalli girman laihin Abdul Jabbar, ba magana wai yaushe za a zauna da shi, malamai sun ji tsoro kaza kaza da sauran shi. Kawai zaka ga ana maganganu, ina magana tsoro a wajen mai taɓa sahabban manzon Allah, ai wace hujja gare shi? Yau wace hujja an ga mai zagin Shehu Usman bin Fodi a cikin wannan ƙasa? Har kai tunanin wai za a zauna da shi ya kawo hujja ta yi zagi Shehu Usman bin Fodi. Yau a ce maka ga wani ya hito ƙasar nan ya ce zai zagi, za a yi muƙabala da shi a kai ya tabbatar da Shehu Usman bin Fodi ba mutumin kirki ba. Sai a ce ga can ya samu hujjoji da sauransu, wa zai saurare shi? Wallahi tallahi mutum ya yi da'awar Shehu Usman bin Fodi ba gaskiya ya karanta a cikin wannan ƙasar ba, ya yi mishi sauƙi wallahi da ya ɗauki sahabi fara guda ya ce wai sahabin nan ba daidai ke da suna yana da karanta. Amma yana za a ce Abdul Jabbar ai ga can ya ce misali Shehu Usman bin Fodi ba daidai yake ba, kuma ya samu littafai da hujjoji da sauransu, ba mai saurare shi. To ya yi ma sauƙi ka samu hujja haka wallahi daga ce kana da hujjar cewa sahabi ba daidai yake ba a cikin musulunci. Saboda a tara Shehu Usman bin Fodi, a tara su Shehu Ibrahim Inyass, a tara su Shehu Ahmad Tijjani, a tara su Abu Sa'id Abdul Qadir Jilani cike da ƙasa, sahabi guda ya fi su. Sahabi guda ya fi su.
Ga girman laifi gangami gudan ƙato, amma mutane na kallon abin kamar wasa. Wai har tunanin wai yana da hujjoji da tara da tafai da sauransu wannan. To balle ma ya tsallake zagin sahabi, har abin ya kai ga annabin karan kai ne tuhuma ce ake. Saboda haka yana da kyau mu shiga taitayin mu. Magana a wajen hujja, abin nan wajen Abdul Jabbar kawai tsari ne na hukuma, ya nemi cewa a saurara mishi kawai sai a saurara, amma ba wai don shari'ance a musulunce yana da abin cewa ba. Wannan kenan a taƙaice. So insha Allah wannan shine za mu taƙaita, amma a ranar zama ɗin za ta tabbatar ko yana da dalilai ko ma bai da. Amma mu abin da muke son mu nuna wa mutane kawai ya kai ƙorafinsa a wajen hukuma, hukuma ta saurare shi. In ba haka ba, abin da ya zo da shi maganan ma a ɓata ma shi yasa wasu malaman mu da suka yi wannan magana cewa ba ma mahallin a ɓata maka lokaci na tattaunawa da shi da sauransu, saboda layinsa ga hili yake, amma ga wanda addinin sa ya dame shi. Amma bisa ga babin adalci a ce to a bashi dama ya nemi dama, shi kenan sai a bashi. Mai yawa na in ya je hilin zama, in Allah ya neme shi da arziki, ya nemi tuba, ya gyara gaban kwamiti, ya tuba ga Allah cewa yana neman jama'a su kwamiti su neman mai da malamai, yana tuba ga Allah ga laifin da ya aikata, Allah ya yi mishi, wanda shine alheri gare shi. Amma magana mai tunanin hujja wajen Abdul Jabbar yana ɓata ma kansa lokaci ba. Kakka ma ɓata ma kanka lokaci tunanin za a yi zama ko kaza kaza da sauransu. Mai tunanin hujja a wajensa wannan yana ɓata ma kansa lokaci. Wannan shine. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, taimake mu, ya taimaki musulunci da musulmai, ya rusa kafirci da kafirai. Assalamu alaikum warahmatullahi.